Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga ta malam, tambaya ta farko yana cewa akwai wasu mutane da suke cewa wannan alkur'anin bai cika ba, kuma suna danganta wannan maganan da hadisin Aisha, ya lamarin yake?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To mutanen da suke cewa alkur'ani bai cika ba, yan shi'a ne rawafidawa, su ne suke faɗin wannan. Su kuma yan shi'a a gaskiyar lamari ƙur'anin musulmai daban, ƙur'anin yan shi'a daban. Domin abin da ya zo cikin usulul kafi nasu, hadisin nan da nasu da suka kawo na Ja'far Sadiq, wanda wani almajirinsa ya shiga wajensa, wai sai Ja'far Sadiq din yake cewa da shi alƙur'anin da ke hannun mutane, yake cewa ko ka san alƙur'anin da ke hannun mutane ba cikakken alƙur'ani ba ne? Ya ce haƙiƙanin alƙur'anin da Allah ya saukar, to duk duniya ba wanda ya haddace shi sai Aliyu ɗan Abi Talib. Kuma ya ce yawansa ya kai alƙur'anin da ke hannun mutane sau uku. Wanda wannan yana a rubuce a littafin Shi'a. Kenan su in aka ce ƙur'ani sau uku, mu muna da izu 60, kaga izu 60 sau uku izu nawa kenan? Na? A ba 90 ba, 180 kai. Su ƙur'anin su izu 180 ne. To kaga kuwa suka ce bai cikan ba, to kaga dama haka yake rubuce a littattafansu. Amma hujja da hadithin Aisha radiyallahu anha, a wannan ba zai zama dalili ba. Hadisin na Aisha da ta magana cewa kaga kamar suratul Ahzab, ta ce an saukar da ita, ta san ayoyinta sun kai 200 da wani abu. To amma sai Ubangiji ta'ala ya shafe wasu daga cikin ayoyin sai ya bar iya wannan wanda suke. Wannan malamai suka ce wannan ishara ta zuwa ga abinda Allah ya faɗa, ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Allah ya ce ba ma shafe wata aya ko mu mantar da mutane ayar. Wato yanda Allah yake yi idan yana so zai shafa alkur'ani, wani lokacin zai ce ga aya amma an shafe ta, sai ya kawo wata wadda gashi karra ita ma za a dinga karanta ta an shafe. Wani lokacin kuma a shafe ta ta hanyar mantuwa. Annabi da ya haddace ayar, sahabbai ma sun haddace, ya karantar da su ko adadin ayoyi da yawa, amma kowa sai yayi gari ya manta, ba wanda zai iya tunowa. Shi yasa ma kamar yadda Ibn Uthaymin yake fassarawa cikin tafsirinsa, tafsir Ibn Uthaymin, da Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Allah ya ce za mu karantar da kai alkur'ani, ba za ka taɓa mantawa ba sai abin da Allah ya so. Da ya ce illa ma sha Allah ɗin, wannan ya haɗa da idan Allah yana so ya shafa wata aya, to sai kawai annabi ya manta ta, ba yadda zai iya tuno ta. Sahabbai ma da ya koya musu wannan ayar ba za su taɓa tuno ta ba. To kaga wannan dama ana shafiya ta irin wannan hayar. Kaga wannan bai nuna cewa an rage wani abu na alkur'ani mai girma ba, an gane ko? Da haka qur'ani da yake hannun mutane shine. Kuma idan aka tafi akan wannan, to gashi mun ji irin yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce mu muka saukar da alkur'ani, mu za mu ɗau nauyin kare shi. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Banna ba za ta iya zuwa ta gaba ko bayan alkur'ani ba. To sai yanzu wani ya zo ya ce qur'ani bai cika ba, kaya kenan yanzu yana ƙaryata wannan abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa na cewa yi alƙawarin zai tsare qur'anin, kenan bai tsare ba kenan. Da haka wannan magana ce da bai ma kamata musulmi ya saurare su ba a kai. Lallai alƙur'ani cikakken cikakken littafi ne wanda yake hannun musulmi, shine alƙur'ani. Amma babu wani littafi da za a ce ya kai izu 180 kuma wai a dinga cewa alƙur'ani mai girma ba ne. Saboda dama su 'yan shi'a fa, idan ka ɗauki shi'anci gaba ɗaya ba fa musulunci ba ne. Musulunci daban, shi'a daban. Shi yasa kamar yadda ka ji ƙur'anin su daban, namu daban, to haka ma za ka ga hadisansu daban, namu daban. Su a wajen ɗan shi'a, Sahihul Bukhari a duniya ba tatsuniya a wajensa kamata, kama a ce littafin Sahihul Bukhari, su a wajen su ba tatsuniya kamar wannan. To kaga a wajen musulmai kuma da hadisai ba in mafi inganci kama a ce Imamul Bukhari ya kawo a cikin sahih littafinsa. An gane ko? In dai hadisi ne, malamai suka ce daga muttafaqun alaihi sai wanda Bukhari ya kaɗaita da shi, sai wanda wato Muslim ya kaɗaita da shi, sai wanda wani ya rawaito ala sharɗin Bukhari wa Muslim, sai wanda wani ya rawaito akan sharaɗin Bukhari, sai wanda wani ya rawaito akan sharaɗin Muslim, sai kuma sauran dukkan hanyoyi sahihai da ake tabbatar da hadisi ya inganta. To amma su a wajensu, malam, yan Shi'a fa ta kai kan saboda tsabar lalacewa, malami zai iya cewa haddathani himari an rabbi, wai jakin malam ne yau mai hadisi, shi jakin kuma Allah ne ya gaya masa. A wajen yan Shi'a ko wai hadisi ne. To kaga ashe ba magana da haka, wannan magana ba ma magana ce da za a saurare ta ba, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan kuma yana cewa malam, mutum ne ya haddace Alkur'ani amma yana karantawa babu haƙoƙi, kamar wajen dadun sai ya sa dalun, wajen sa'un ya sa sinun, amma dai ya haddace Ƙur'ani gaba ɗaya. Wannan kuma ya haddace kaɗan ne Alƙur'anin, izu kaɗan ya haddace, amma kuma yana karanta shi a bisa ƙa'idodinsa. To a cikin mutum biyun nan waye ne a gaba?
To wanda ya haddace Alkur'ani gaba ɗaya, lalle wannan yana gaba da wanda ya haddace wani sashi a wajen falala, duba da nassosa da suka zo game da bayanin mahimmancin haddacewar. Illa kawai yana da naƙasu ne wajen kyautata karatun. Kawai abin da ya rage masa shi da ya je makaranta ya koyi yadda zai dinga tantance harufa ɗin. Wannan shine abin da ya fi dacewa da shi, ko ya zama ma wajibi, don shi koyan, kamar yadda Ibn Jazari yake cewa al-akhdhu wato bit tajwidi hatmul lazim, man lam yujawwid al-qur'ana athim. Wato riko da tajwidi dole ne, duk wanda baya karanta Alqur'ani da tajwidi to mai sabo ne, saboda shi Alqur'ani balaraban littafi ne, kuma shi yaren Larabci wani irin yare ne ba kaman sauran yaruka ba. Harafi ɗaya in ka canza to sai ka ga ma'ana za ta iya canzawa. Ko da Larabci akan ce as-sawmu da sad yana ɗaukar ma'anan azumi, sannan as-sawmu da sin kaga taya abu kenan, sannan as-sawmu da ca shi kuma tafarnuwa kenan. To koya bakinka kana so ka ce as-sawm, inni nazartu lirrahmani sawman da sad, sai ka ce sauman, kaga tayi kenan. Nayi bakance zan taya wani abu tsakanina da Allah, kaka canza wa Maryam magana ta ko. To kaga ashe gyara bakin naka zai taimaka. Haka wasali, kana canza wasali, kaga wani da iya tajwidi ba, Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Allah ya ce wallahi tabbas za a tambaye ku game da ni'imomi, amma shi wai sai ya ce thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Kaga shi sai ya ce kwata kwata ba za a tambaya ba. Shi Allah ya ce wallahi yadda rantsuwa Allah ya yi lalle za a tambayi ni'ima, shi kuma yazo ya ce ba za a tambaya ba. Kaga ya rushe abin da Allah ya faɗa. To kaga me ya jawo masa? Kawai la tusalunna, la ɗayan madda da yawa da babu ita, kawai ta canza masa. Za ga wani ya cewa aminal jannati wan nas a madadin minal jinna, kaga jinna da kisra aljanu kenan, janna da fataha aljanna. Da haka yanzu yana neman Allah ya tsare shi daga shiga aljanna, saboda ya ɗau wasalin ƙasa ya mai da shi sama. Kaga duk fa hakilan da muke shiga aljanna, amma wasali ɗaya ka canza. Kuma sannan shi Alƙur'ani yana da wani wato wani mumayyazin wani abu da ya mayyaza da shi akan sauran karatu. Shi ba shi akwai abubuwan da ake rubuta su a Alƙur'ani, amma a karance ba a karantawa da su, ba za a ji sautin abin a baki ba. Akwai abin da kuma babu shi a rubuce, kai ne za ka zo da shi a jika, ko a yi mata wata alamar da in ba malami ne ya koya maka ba za ka iya ba. Ko Allah ya ce was-sama'a banainaha bi aidin wa inna lamusi'un. In ka dawo Alqur'ani za ka bi aidin ɗin nan, ko da namu na Hausa da muka saba, ko na wato na Madina Mushaful Madani, za ka ga bi aidin ɗin nan ya ce guda biyu kuma kowace an ɗaure ta. To za ka rinka ji a makarantunmu na allo, ni na yi hadda Alkur'ani ne ta hanyar allo, amma abin da aka koya mana wasama'a banainaha bi ayayad, haka ake cewa bi ayayad, saboda ya ce guda biyu kowace da ɗauri. To amma kaga a ka'idar karatu da ɗaya za a karanta, ɗayar ba za a karanta da ita ba. Kaga bi aidin kawai za a faɗa, da haka a matsayin guda ɗaya za a karanta. To kaga ga abu a rubuce amma ba za a faɗe shi ba. To da Allah in ba ka je wajen malami ba, ta ya za ka yi ka koya? To kaga ashe ka je ka daure ka koya din. Kuma alhamdulillah mu Hausa Fulani Allah ya mana wato zalaka ta harshe. Zaka ga cewa karatun Alkur'ani nan da tajwidi in muka shiga muna yi muna iyawa. Yanzu ku duba yadda sanadiyar musabaka da ta fito da Najeriya. Yanzu Najeriya abinda fa yanzu duniya take kallon Najeriya da shi, Yanzu ana cewa Alquran unzila fi Makka wal Madina, fi Makkata wal Madina, wa rutila fi Masar ko fi Misr, wa huqiqa fi Nigeria. Haka ake faɗa yanzu. Qur'ani an saukar da shi tabbas Baka da Madina, ana tartilinsa a Misra, sannan ana ta haƙiƙin Qur'ani a Najeriya. Kaga kenan ashe in ka shiga aran ma zaka iya. Da haka tunda kayi mai wuyar ka haddace, yanzu abin da ya rage maka ɗan wani abu ne kaɗan za a nunnuna maka. Tajwidin nan ba wani wahala ne da shi can ba. A cikin harufan Larabci guda 28 da ake da shi, harufan da mu Hausa Fulani ba mu da su, harufa ne da ba su wuce guda 17 ba. Kuma wasu daga ciki ma ɗan gyara ne kawai za ka yi, ɗan karkata bakinka za ka yi, ko ɗan ƙaro wani ɗan abu za ka numfashi za ka ƙaro, shi kenan ya zama kamar na Larabcin. To amma in baka je ba, kaga sai ya zama ka dinga ganin abin kamar wani abu ne wanda yake mai wahala. Amma shi ma wanda ya iya kuma yake karantawa, yana da izu 20 misali, yana karantawa da tajwidi, to shi ma gwargwadon itikanin karatunsa gwargwadon irin ladan da zai samu. Amma gaskiya wancan ya fi falala, musamman muka duba zahirin nassosa da suka nuna game da falalan haddace alkur'anin. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan addu'o'i suke nema, yana cewa malam ina son ka don Allah, kuma ina roƙonka ka taimaka min da addu'a Allah ya sa in haddace alkur'ani. Wannan kuma yana cewa malam ina baran addu'a ba da lafiya. Wannan kuma ya ce za su yi jarrabawa ne na immigration da kuma civil defense, suna neman addu'an malam Allah ya ba su nasara.
To masha Allah, kowanne cikin waɗanda suka rubuto da bukatunsu Allah ya biya musu bukatunsu. Mara lafiya Allah ya tashi kafaɗinsa ya ba shi lafiya. Masu neman aiki kuma Allah ya ba su, ya sa su dace. Shi kuma wanda yake son ya haddace alkur'ani shi ma Allah ya ba shi, kuma lalle shi ma ya tashi tsaye. Haddace alkur'ani yana da wasu abubuwa da ya kamata a kula da su, to ya ƙoƙari na bin wannan tsarin, da izinin Allah zai haddace. Kuma yadda na faɗa a cikin lakca, shi in kana so ka haddace alkur'ani tsari ake ɗora ka a kai. In ka riƙe tsarin, ko ɗanka kake so ya haddace ka ɗora shi akan wannan, to za ka ga da izinin Allah subhanahu wataala sai ka ga abin yayi. Yawancinmu muna da gaggawa, yawancinmu kuma sai mu fara abu mu kasa. Da yawa babban matsalar mu shine mutum zai fara abu ganga ganga, amma kuma sai ka ga wani abu ya taso sai ga ya watsar. To amma da za mu ɗora kanmu akan tsari kuma mu sa a zuciyarmu za mu yi, da izinin Allah sai ga cewa mutum ya yi. Allah madaukakin sarki ya azurta mu, ya azurta 'ya'yanmu ma da karatun alkur'ani, mu kuma ya azurta mu da shi, da aiki da shi, da sanin ma'ana da sauran sauke haƙoƙinsa. Ubangiji ta'ala ya tallafa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam. Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah mai da shi gida lafiya, Allah ya ba shi lada, Allah ya sa wannan abubuwan da muka fa'idanta a wurinsa ya sanya su a cikin mizaninsa na kyawun ayyuka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.